So masu fama da yawan mantuwa, ga wata fa'ida mai mahimmanci, musamman waɗanda suke karance-karance ko kuma wanda ayyuka ya musu yawa. Idan har kana fama da wannan yawan mantuwa, duk abin da kai ka manta, kai amfani da wannan fa'idar. Ka samu lubban zakar, garin lubban zakar, za a gan shi a cure, za a iya daka shi kamar ƙaro yake, lubban zakar. Sai a haɗa shi da na'a-na'a, ganyen na'a-na'a kenan, sannan a haɗa shi da citta mai kyau. Idan aka haɗa shi da citta mai kyau, sai a dafa shi sosai, a dafa shi. Idan kuma ba a dafa ba, za a iya ma'ajun ɗinsu da zuma mai kyau, sai a yi ma'ajun. Kuma za a iya dafa su kamar tea a sha su da zuma. Ma'ana, idan ka samu garin aka dake da kuma garin na'a-na'a shi ma aka dake shi ya zama gari, da garin citta ɗin, sai a samu zuma kaman, let's say a ce za mu haɗa 1 liter na wannan maganin mantuwa. Ma'ana, lubban zakar ɗin ya zama garin shi kaman 1 teaspoon ne a 1 liter, teaspoon ya isa garinsa. Sannan sai a sa garin citta kaman spoon guda 3, ainihin normal spoon babba, cokali guda 3. Haka shi kuma na'ana garin shi, shi kuma a sa cokali 2. To wayannan idan aka haɗa su, sai a sa a kwaɓa shi, a yi ma'ajun ɗin shi. Mai fama da yawan mantuwa ko rashin riƙe abu, insha Allahu Rabbi, ya dinga amfani da shi kullum da sassafe kafin ya ci abinci, a dinga ba yara, ko kuma a dinga yin tea ɗin shi ana ba yara, kuma da daddare in za su kwanta bacci za su zama masu kaifin hadda da kuma buɗe ƙwaƙwalwa.